أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, akan wannan daddali mai albarka inda kullum muke haɗuwa da ku muna taimakon junanmu a wurin samun ƙaruwa a cikin addininmu. Na farko muna gode ma Ubangijin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake mun ka tabbatar mun ka shaida ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Muka shaida kuma annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabinsa ne, manzonsa ne, kuma bawansa ne. Ta haka muke neman tsira da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi nan yau Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu inda muke ci gaba da karatun nan na littafin nan na Sheikhul Islam mai suna Lamiya. A yau Sheikhul Islam zai tada mu inda yake waƙa yake cewa: wa uqirru fil mizani wal hawd allazi arju bi anni min huriyan anhalu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a yau zai kuma tsallaka da mu wata matsala. Wannan matsala tana da alaka ne da tashin alkiyama. Na farko cikin wannan matsala, na matsala shine mas'alatul mizan, shine matsala ta mizani. Mizani kuma shine ma'auni wanda yake tashin alkiyama za a auna aikin kirkin da na yi da mugun aikin da na yi, aikin kirkin da ka yi da mugun aikin da ka yi. Haka nan ke ma mugun aikinki da aikin kirkinki za a auna. To abin da za a auna da shin shine mizani. Wannan tashin alkiyama kenan. Shine yau Ibn Taymiyyah zai mani bayani a matsayinsa, aqidansa game da mizani. Ya ku bayin Allah baki ɗaya, sahabba wato jama'a maluman ahli sunna sun dace cewa mizani gaskiya ne. Amma farko dai bari mu fassara wato wakan a gurguje. Ibn Taymiyyah ya ce wa uqirru bil mizani, ya ce ni na tabbatar cewa akwai mizani. Wal hawdil lazi, sa'annan akwai wani korama, wani rafi ko wani rijiya na ruwa. Wannan rijiyan kuma ko koraman na yi imani akwai shi. Allazi, wanda yake arju bi anni min huriyan anhalu, wanda yake ina roƙon Allah in zamo cikin waɗanda yake za su sha daga wannan rijiyan nan. Allahu akbar. Allah mun roƙe ka ka sa mu duka muna cikin waɗanda yake za a auna ma'auninmu, ayyukanmu, aikin kirkinmu ya fi muguntanmu yawa. Sannan Ubangijin Allah ka sa mu cikin waɗanda yake za su sha daga wannan rijiya in Allah yadda. Malaman ahli sunna sun yadda cewa akwai mizani, amma akwai wasu mutane, wasu kamar su 'yan Jahamiya, akwai wasu kamar 'yan Mu'tazila da sauransu. Su ba su yadda cewa mizani da ake magana kan shi nan ma'auni ne wanda yake za a gani ba. Mun gane ko? Ba su yadda cewa ma'auni ne wanda yake za a gani, kowa na kallo, a ɗora aikin kirkinsa gefe, a ɗora aikin banzansa gefe ba. Su suna ganin abin da ake nufi da mizani, ta'awili na suka yi ma mizani shine al'adlu. Su a fahimtar su cewa mizani da Allah ke maganan shi nan, ma'anan shi al'adl, shine adalci. Shi sa kowane lokaci muna maimaitawa kowane bakwai cewa idan muka kama karatu muna ce muku mu dai mun yi imani akan wanga masail da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani a kansu ko yayi waƙa a kansu. Jama'a na ahli sunna su ne waɗanda suke Suna kan gaskiya. Me yasa? Saboda suna tsayawa ne yanda Qur'ani yayi maganan haka suke faɗi, yanda hadisin yayi maganan. Matukan manzon Allah bai yi bayani ba, bai yi bayanin hadisin ba, yanda manzon Allah ya bayani haka ahli sunna suke bayani, shikenan sun tsira. Wannan kenan. To, muna tsaye kan cewa ahli sunna suna tsaye kan annal mizana haqq. Mun yi imanin cewa mizani da Allah ke maganan shi gaskiya ne. Wa annahu tuzanu fihi al-a'mal. Mun yi imani kuma cewa akan mizani, a cikin mizani za a auna ayyukan bayin Allah. Wannan shine aqidan ahli sunna. Ko da yake, ya ku bayin Allah, mun yi imani akwai mizani, ba malamin ahli sunna da ke bayani yaya mizanin yake. Kaga idan aka ce mizani cikin duniya nan shine in ka je kasuwa, in zaka sai nama, sai a ɗora nama a auna a weigh a gani. To idan muna batun mizanin da muke maganan shi kiyaman ga, kakka auna hankalinka cewa mizanin auna nama ne, ko pound nawa ne, ko nawa ne. A malumman ahli sunna sun ka ce sun yi imani akwai mizani, amma yaya wannan mizani yake? Suka ce amrun gaibi, al'amari ne wanda yake gaibi ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bayani yaya mizanin nan yake ba, cewa yayi an auna ayyukan bayi akan mizani. Ahli sunna suka ce an auna ayyukan bayi akan mizani, shikenan. Saboda shi mu ba mu bayani ya mizani yake, amma mun yi imani akwai mizani. To ya ku bayin Allah, kamar da muka saba da ku, mu duba wasu ayoyin Qur'ani mu gani na tabbatar da cewa akwai mizani. Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama." Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, mu ne waɗanda yake za mu ajiye ma'auni na adalci ga ranar kiyama. Mawazin al-qist, adal, wato mizanin da za mu auna ayyukan bayinmu, mizani ne na adalci. Za mu kawo mu ajiye tashin, za mu zo da shi yawmul qiyama saboda a yi hukunci. Wanda ya aikin kirki ya samu ladan shi, wanda ya mugu ya samu ladan shi. Wannan Ubangijin Allah ne ke tabbatarwa akwai mizani. Kuma ya ce mawazinul qist. Shi yasa in kun ce mizani ma'anan shi ne adalci, to gashi nan kuma Ubangijin Allah ya kawo kalmomi biyun duka, mawazin al-qist, mizani na adalci, in ji Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, liyawmin qiyama, saboda tashin alkiyama, ranan tashin alkiyama. Wannan kenan. Na biyu, Ubangijin Allah ya ce, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wanda mawazin, ma'auninsa sun kai nauyi, fa huwa fi ishatin radiya, to wannan mutum shine wanda a kiyama zai samu kansa cikin rayuwa mafi daɗin rayuwa. To Ubangijin Allah ka sa muna ciki. Ya ce wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda ma'auninsa ya rauni, aikin kirki ba su iya sun tada ma'auninsa ba, to ƙarshensa shine fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce wutan hawiya. Ma'ana, kamar yadda iyayenmu yau da za a ce an jeho dutse, za ka ga uwanka ita ba ta kanta take yi ba, tana rungume ka ne ta rufe ka. To haka in an jefa mutum cikin wuta, haka wutan za ta yi ca da mutum. Allah ka kiyaye mu gabanin wuta. Wannan kenan. A wani ayan Ubangijin Allah ya ce, faman thaqulat mawazinuhu, wanda mizaninsa ya cika yayi nauyi, fa ula'ika humul muflihun, su ne waɗanda sun karɓanta, in ji Ubangijin Allah. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda mizaninsa kuma yayi sauƙi yayi rauni, fa ula'ika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, su ne waɗanda yake sun kai hasaran kawunansu a cikin wutar aljanna, kuma jahannama kuma su madawwama ne, sun shiga wutan kenan. Wasu ayoyi kuma, ya ku bayin Allah, sun tabbatar akwai mizani, suna da yawa wanda yake ba mu son mu ci lokacin ku da yawa.
Allah bai ce mizani ma ba, mawazin, ya kawo jami'in mizani. Akwai ma'auni, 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 ma'auni da yawa da yake za a kawo ana auna ayyukan mutane da shi, ya ku bayin Allah. Wannan kenan. Idan kuma muka duba a cikin hadisin manzo Allah sallam, hadisin nan da Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce manzo Allah ya ce kalimatan, akwai wasu kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisan, suna da sauƙin faɗi akan harshen mutum, habibatani ila Rahman, masoya ne kuma biyu ga ubangijin Allah, thaqilatani fil mizan. Haka manzo Allah ya ce suna da kuma nauyi idan an ɗora su akan mizanin bawa. Su ne mai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga wannan kalmomi guda biyu ne sauƙin faɗi. Subhanallahi wa bihamdihi ɗaya kenan, subhanallahi alazim biyu kenan. Tsarki ya tabbata ga ubangijin Allah, sarki ya tabbata ga ubangijin Allah wanda yake ya girmama. Wannan kalmomi guda biyun ga manzo Allah ya ce thaqilatani fil mizan, wato suna da nauyi idan an ɗora su akan mizani. Kaga a nan manzo Allah ya yi muna istimali kalma mizani, ya tabbatar muna akwai mizani tashin alkiyama. Amma kamar da muka gaya muku, ba ma bayani ya mizani yake, saboda al'amari ne gaibi ne yanda yake, don manzon Allah bai muna bayani ba. Haka nan wani hadisin wanda Abu Malik al-Ash'ari ya rawaito, ya ce manzon Allah ya ce wa la ilaha illallah tamla'ul mizan. Faɗin mutum ga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yawan faɗin shi, manzon Allah ya ce tana cika ma'aunin bawa tashin alkiyama. Wannan ke tabbatar muna cewa mu mun yi imani mizani yana nan, kuma ayyukan bayi za a auna da shi. Mu ba mun yi imanin cewa mizani shine ma'anan shi ne al'adil ba, adalci ba. Wannan kenan matsayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan akan wato mizani. Yace wal haudul ladhi shine na biyu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi imani cewa akwai wani taska, wani korama ko kuwa rijiya tashin alkiyama, wanda yake manzon Allah shine wanda yake zai shayar da bayin da al'ummansa wanda yake suna jin kishin ruwa saboda zafin rana na gajiya da tsayuwa na tashin alkiyama. Manzo Allah sallam shine wanda ke da iko, Allah zai bashi iko wannan korama, wannan rijiya ko wannan ruwan na ciyar, na shayar da wato al'ummansa. Allah mun roƙe ka, ka sa muna cikin wanda yake manzo Allah zai shayar da mu daga wannan ruwa na Kautsar. Wannan ruwa, ya ku bayin Allah, abradu min thalj, wato idan mutum ka ji kishin ruwa, ka ji kishin ruwa, ka samu ruwa mai kankara, to wannan ruwan da muke magana shinga, wallahi ya fi kankara sanyi. Allahu akbar. Abyadu min laban, ya fi wato nono fari. Wa alazz min al'asal, sannan kuma haka ne ya fi daɗi, ɗanɗanonsa ya fi daɗi ma da zuma. Allahu akbar. Allah mun roƙe ka, ka sa mu cikin waɗanda yake za su dace da shan wannan ruwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya sha wannan ruwa daga hannun manzon Allah, la yazma'u ba'daha abadan, mutum kai da kishin ruwa ya ƙare. In Allah ya baka sa'a, manzon Allah ya ɗebi ruwan ya baka ka sha tashin alkiyama, saboda ka ji zafi, rana ya buga ka, to ka san ka dace. Allah ka sa muna ciki. Imamu Tirmizi ya rawaito hadisin daga Imam Anas, wanda yake ya ce, shi Anas ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yashfa li yawm al-qiyama. Yace na roƙi manzon Allah, na ce manzon Allah, ina roƙonka ka sa ni cikin waɗanda yake za ka cece su tashin alkiyama. Kala, sai manzon Allah ya ce, ana fa'ilun insha Allah. Ya kai Anas, zan yi maka haka, zan cece ka in Allah ya yarda. Qultu, Anas sai ce, sai na ce, fa aina atlubuk, ina zan neme ka ina ko ina zan ganka? Qala, manzo Allah ya ce, tatlubuni ala sirat, ka neme ni a wurin siradi. Qultu, sai na ce, in lam alqaka ala sirat, In ban same ka akan sirati ba fa? Qala, manzo Allah ya ce, fatlubuni indal mizan, ka neme ni wurin auna aikin bayi. Wannan kuma a tabbatar muna akwai mizani. Qultu, Anas ya ce, in lam alqaka indal mizan, in ban same ka wurin mizani ba fa? Qala, manzo Allah ya ce, fatlubuni indal haud, ka neme ni wurin wannan koraman nan, wurin ruwan, wato ruwan da yake zan shayar da al'umma na. Fa inni la ukhti'u hadhihi thalathata mawatin. Yace ni ban wuce wurare ukun ga kafin a shiga aljanna, wurare ukun ga ba na kuskure, bai yiwuwa ba a same ni wurin ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wurare ukun ga ka same ni wurin mizani, in baka same ni wurin mizani ba, ka same ni wurin sirati, in baka same ni wurin sirati ba, ka same ni wurin alhaud, wurin shayarwa, in ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, malumma sun ƙara juna ilimi a lokacin da suke bayani cewa menene za a auna. Yanzu mun ji akwai mizani, menene za a auna? Ayyukan mutane za a auna ko dai a'a wa'anda ko mutanen za a auna? Aikin da na yi za a auna ko dai a'a ni da kaina za a auna? Wannan malumma sun ƙara juna ilimi. Ra'ayin farko suka ce da ayyukan da wanda ya aikin za a auna. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ayyukanmu na alheri ko na mugu su ne wanda ke za a auna. Malumma suka ce malumma na biyun su ne hujjansu wanda yake ya fi ƙarfi cewa ayyukanmu za a auna. Ya ku bayan Allah, saboda dalilinsu cewa shine akwai wani hadisi ana ce mishi hadisi sijilla, hadisi na wato rajista. Wani hadisi ne wanda wani bawan Allah tashin alkiyama idan an ka zo layi yayi layi, rana yayi rana, ana tsaye ana wahala. Wannan hadisi kuma Abdullahi bin Amr bin As shi ya rawaito wannan hadisi. Ana wahala kai wasu ma kamar su ce Allah mun gaji da tsayuwa, Allah ka samu wuta mu huta. Sai ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'ikunsa, ga wani bawa na can baya cikin layin nan, ku je ku kawo min shi. A je a kawo shi. Fayunshiru lahu 99 sijillan, sai a kawo mishi littattafai shi, wato rajistan shi ɗaya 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 99. Sai Allah ya ce mishi, kaga wannan laifinka kenan, wannan laifi ne, wannan laifi ne, ɗaya ɗaya wurin 99. Sai Allah ya tambaye shi, a tunkiru min hadha shay'an, shin kana musun wani abu da aka zana cikin wanga wato littafi naka? Akwai musu da zaka yi cewa wanga laifin ba kai kai ba, wannan ba kai kai ba, kana da musu? Am zalamaka katabati alhafizun, ko ku a'a masu rubutuna mala'ikuna masu kiyaye ayyukan da kai, kana ganin sun zalunce ka, sun zana abin da ba kai kai ba? Fa yaqulu la ya rab, sai ya ce ubangijin Allah ina, ai duk abin da an ka karanta min cikin littafin ga na tuna ni na yi su. Sai Allah tambaye shi, afalaka uzrun aw hasana, kana da wani hanzari da zaka kawo, excuse da zaka kawo, ko kuwa a'a kana da wani aikin da ka san kayi kuma yana ɓoye baka gani an zana ba? Fa yaqulu la ya rab, sai ce a'a ubangijin Allah ba wani hanzari da yake zan kawo, ayyukan ga duka ni na yi su, kuma ban da wani aiki daban da yake zan kawo in zo in tushe wayan ga duka. Fa yaqulu Allah, sai ubangijin Allah ya ce masa, bala, eh ƙwarai kuwa, na'am, kana falaka indana hasanatun fa innahu la zulma alayka al-yawm. Allahu akbar. Sai Allah ya ce na'am, ya kai bawana, kana da wani aikin kirki da kai ɗaya yana ɓoye, mun ɓoye maka shi, a yau musu Allah ba ma zalunci. Fala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zalunci, ba azalimi ba ne, baya zaluntan ko mutum ɗaya tashin alkiyama. She Allah ce masa a'a, akwai wani aiki ɗaya, wannan aikin nan kai ka manta, musu Allah ba ma mantawa, mun ɓoye maka wannan aikin nan. Ya ku bayan Allah, Sai Ubangijin Allah ya sa a ɗauko masa wani, wato wani fayil daban. A cikin wannan fayilin nan da an ka buɗe, an zana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wannan bawa da aka buɗe ya ga abin da ke ciki, sai ya tambaye Ubangijin Allah, wannan kuma fa? Sai Allah ya ce wannan la ilaha illallah ne. Cikin duk la ilaha illallah da kake faɗi, ka faɗe su ba su da iyaka, miliyon, miliyon 100, miliyon 200, amma dukkan aikin banza kai, ba su da amfani. Amma ka taɓa faɗin wani la ilaha illallah so ɗaya. Wannan la ilaha illallah nan ka faɗi ne khalisan liwajhi, ka faɗi ne kana mai tsarkake zuciyanka, ka faɗi kuma ne saboda ni Ubangijin Allah, ba wai ka faɗi don a ce kana da murya ba, ko ba ka faɗi saboda a yabe ka ka iya lazimi ba, abadan. Ka faɗi ne khalisan liwajhi, saboda ni Ubangijin Allah. To duk cikin la ilaha illallah da ka faɗi da yawan nan, to ba wanda na amshi sai dai wannan ɗaya kawai. Dan gani ga haka nan, ya ku bayin Allah, ku bari mu kyautata niyan mu wurin aiki, saboda idan muka yi aiki ba saboda Allah ba, aikin banza muka yi. Amma idan muka yi saboda Allah, Allah ba zai manta ba, Allah zai zana ya ajiye, kiyama ya saka mu da shi. Amma idan kai don a yabe ka, idan kai don a ce ka iya, to kai aikin banza, baya da fa'ida, gwamma ma ba kai ba. Amma idan zuciyanka fari ne, kana yi saboda Allah ne, sai wani ya ce ba saboda Allah kake yi ba, wannan ya rage nashi. Amma kai kai ƙoƙari ya zamana saboda Allah ne kake yi. Sai Allah ya ce, yau za mu saka maka da alheri akan la ilaha illallah da ka faɗi tsakaninka da Allah. Saboda yau idan muka ɗora wannan la ilaha illallah kan mizaninka, dole ta rinjaye sauran ayyukan kan ga duka, saboda mu sunan mu sunan Allah, ba wani abin da ya isa rinjaye sunan Allah. Allahu akbar. Sai Allah ya ce, to kai an ɗora sunana da ka faɗi tsakaninka da Allah ya rinjaye ayyukanka duka, ka tafi aljanna. Ya ku bayin Allah. To wannan magana, wannan hadisin sijillan ga, akwai masu malumma da suke ganin wanga hadisi bai inganta ba. A wurin ahli sunna kuwa mu ya inganta, amma akwai masu ganin wannan hadisi bai inganta ba, saboda sun ce dalilinsu shine, a ba wannan hadisi ba, hadisin muflis, hadisin muflis, wanda annabi ya ce, "Atadruna manil muflis?" Kun san wane ne muflisi? Suka ce, "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata." Mu matsiyaci a wurin mu shine wanda bai da rigan kirki, takalmin kirki, mazaunin kirki, motan kirki, talaka talan talan, shine al-muflis. Sai annabi ya ce, a ba shine al-muflis ba. Al-muflis shine wanda yake man yati yawmal qiyama, shine wanda zai zo kiyama bi salatin wa zakatin wa hajjin wa saumin. Ya zo shine azuminsa daidai, sallansa daidai, hajjinsa daidai, zakkansa daidai, amma bayan zai shiga aljanna sai wane ya zo ya ce, manzon Allah, qazaf, sai a zo, qazafa haza, daraba haza, safaka dama haza, akala mala haza, ya mari wannan, ya saci kuɗin wannan, ya cuci wannan, ya zubda jinin wannan. Kowa na zuwa yana kawo ƙaran abin da ka mishi. Sai Allah ya ce, ah, to kai ka tsaya fa, ako magana, dawo, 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 ga wannan. To a lokacin kuma la yanfa'u malun wala banun, kuɗi da ɗiya ba su amfani da kai komi. Ayyukanka na kirkin nan sai a ɗauki ana bashi, ana biyan su bashi, a biya duka har ya ƙare. In ya ƙare kuma har wa yau ga wasu cikin layi suna jira, sai a ɗauko laifinsu a ɗora maka, a kai ka wuta. Manzo Allah ce wannan shine al-muflis. Ta ko maluma suke ganin wannan hadisi bai inganta ba, saboda me yasa? Dalilin su cewa shine Allah ya ce, "Wala taziru waziratun wizra ukhra," wani rai ba ta ɗaukar laifin wani rai. Kuma suka ce dalilin su kuma na biyu cikin Qur'ani shine Allah ya ce, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." Kowane mutum ba ya da abin da za a bashi sai dai sakamakon aikin da shi ya aikata. To wannan shine na biyu. Na uku suka ce Allah ya ce idan su ‘yan wuta suka shiga wuta sun ce, "Wa qalat ukhrahum li ulahum," 'Yan baya sun ce ma 'yan farkon cewa, a Ubangijin Allah, ha'ula'i adalluna, wa'yanga su ne wa'yan suka batar da mu, fa'atihim azaban difan minan nar. Allah, su tunda su ne malumma, su ne sarakuna, su suka mana wa'azi na ƙarya, sun ka batar da mu, to Allah, ai ya kamata su a ba su azaba double. Allah ya ce likullin di'if, ku kama mini baki, da kai malamin da kai mabiyin, ku dukanku laifinku double ne. Wannan shine dalilai cikin dalilai da yake sun kafa na ƙaryata wannan hadisi. To amma malama suka ce ai ba wannan su ne kawai ayoyin ba, akwai ayan da Ubangijin Allah ya ce, na za ku ajiye wanga ayan, wala yahmilunna awzarahum wa awzaran ma awzarihim. Allahu akbar. Yace suka ce Allah ya ce wala yahmilunna awzarahum, za su aza kayansu na laifi, wa auzaran ma auzarihim, da kuma wani kaya kuma sama akan kayansu. Malaman tafsiri suka ce na farko sun aza laifin da suka yi, na biyu su kuma aza laifin waɗanda sun kaɓatar da su, ma'ana an zana musu laifi kan waɗanda yake sun batar da sun kuma. Wannan shine aya da ke tabbatar da wannan hadisin muflis ya inganta. Allah ya sa mu dace, Allah taimake mu. A ƙarshen magana mu, ya ku bayan Allah, mu sani cewa wani ya iya tambaya, to me yasa Ubangijin Allah, wani hikima ke cikin kuma Allah inda ya san gaibu ya kuma ce ya nun an yi mizani, wani hikima ke cikin wannan? To mu sani shine hikima a cikin wannan shine Ubangijin Allah na son ne ya nuna ma bayinsa bima lahum min indihi min aljaza'i wa min khairin wa sharrin. Allah na son bayinsa ne ka gani da idonka ga abin da ka yi na alheri da sharri, kuma ka yadda cewa kai kai wannan alheri, kai kai wannan sharri. Wannan shine hikimar da ke cikin wannan magana. Amma Ubangijin Allah, na'am, Allah ya sani tun kafin mu zo kiyama. Wannan kuma wasu maluma suka ce alhikmatu fil izharil adl, wannan hikima shine Allah ya bayyana muku adalcinsa, don kusan Ubangijin Allah adili ne, ba wai ya ɓoye ne shine bai gwada maka mai kai ba, gaba da kawai aka saka wuta. Allah zai bari ka gani ne, kai kai wannan ko ba kai kai ba? Eh, Allah ni nayi wannan sallah, kai kai ko ba kai kai ba? Allah ni nayi. Sannan Ubangijin Allah ya sa ka aljanna. Allah mun roƙe ka, mu dukanmu ka sa mu aljanna. Allah mun roƙe ka, laifi da yake mun yi na kuskure mun sani, Allah ka mana gafara. Wanda yake ba mu sani ba, Ubangijin Allah ka mana gafara. Ya ku bayan Allah, a nan za mu ajiye karatunmu da ku yau, inda Ubangijin inda Shekul Islam ya mana bayani matsayinsa kan mizani da kuma wannan ƙorama na rijiyar da uban manzon Allah zai shayar da mu. Abinda muka faɗi, Allah ka sa mu dace. Kuskure daga gare mu ne, daidai kuma shine wanda Allah ya tabbatar da shi. Allah ka taimake mu. Sabon makon Allah ya kai mu, za mu ci gaba da karatu inda Shekul Islam ke cewa wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akhar muhmalu. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.